Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Bahaushe ya yi gaskiya, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Ɗaya daga cikin yaran Bello Turji ya shiga hannu bayan sun yi sansani su 60 a mashinansu sun fito gari yin garkuwa da mutane. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, lamarin tsaro a arewacinmu a jihohinmu kamar Zamfara da Sokoto da Katsina ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inda 'yan bindiga suka addabi mutane. Duk da ana batun sulhu da su, amma ba su fasa abin da suke ba. Shi yasa da yawa daga cikin mutane ba su yarda da cewar a yi sulhun ba da 'yan bindiga, saboda ƙarya ce batun sulhun, ba dainawa za su yi ba kawai. A kama su a kashe su shine mafita, kamar yadda Sheikh Murtala Bello Asada na garin Sokoton nan yake yaƙi da batun sulhu, inda yake gani a san babu batun sulhu da su, inda har yake furucin cewar inda har yake cewa akwai masu ruwa da tsaki a jikin gwamnati wanda suke ɗaure Bello Turji gindi, shi yasa ba sa so a kama shi, saboda idan an kama shi duk asirinsu zai tonu. Inda dai Sheikh Murtala Bello Asada yake ta yaƙar batun sulhun da su, inda ya ce babu batun sulhu da 'yan bindigan nan, kawai a kama su a kashe su shine mafita, ko kuma shi ma inda ya ce ko dai a killace su guri guda a ɗaure su har ƙarshen rayuwarsu. Amma ya za a yi mutum ya kama ɗan uwanka ya kashe ko mahaifinka kuma ya fito gari yana yawo kana kallon sa? Inda ma ya ce ko da an yi hakan ma sun daina ɗin, to ai ba dainawa za su yi ba, ba za su daina yin garkuwa da mutanen ba. Inda kuwa yanzu gashi bayan ana batun sulhun da su, gashi sun fito wajen su 60 suna maimakon kama mutane. Inda yanzu ɗaya daga cikin yaran Bello Turji, wato Abubakar, bayan ya shiga hannu, inda ya ce aƙalla waɗanda suka fito daga dajin a mashina, kowa yake mashin ɗinsa, sun kai su 60, kuma kowa yana ɗauke da bindigarsa sannan suka fito. Sannan ya ce iya su biyu ne kawai ba su da bindiga a cikinsu, amma ragowar duk da bindigarsu kowa yake tare da ita. Inda za ku ji cikin firgici yake maganar akan ko da za a kashe shi sai ya faɗi gaskiya kafin ya koma ya haɗu da Allah. Ga kuma jawabin nasa da ya yi, ku saurara ku ji.
Malam Abubakar, wani gari?
Local government Dan Musa.
Dan Musa, wani ƙauye?
Ƙauye wajen Likimo.
Wajen Likimo kake? To, ku nawa ne kuka fito jiya?
Mu?
Eh.
Muna da yawa.
Kun kai kamar adadin nawa?
Eh?
Kun kai adadin guda nawa?
Mashin za mu kai mashin iri mashin 60.
Mashin nawa ne suka wannan yankin Kuki?
Eh?
Mashin nawa ne suka yankin Kuki?
Yankin ina?
Nan wannan yankin, wannan garin, mashin nawa ne, ku nawa ne kuka zo nan?
Za mu yi mashin 60.
Wanda kuka wannan yankin?
Eh.
To waye wanda ya kawo ku?
Master one, master nan yake shi, kana ji, tare kuka tashi, ni tun daga uwata ta yana ban taɓa zuwa guraren gaba. In ba jiya ba da masta ya ɗauko mu ya kawo mu, ban taɓa zuwa wani wuri ba. Kana ji ko?
Ina jin ka.
Duk abin da mutum zai kai, ka za ka faɗi tsakaninka da Allah. Ka gane?
To shi masa da ya ɗauko ku, shi ya ce ku shigo nan yankin Kuki?
Shi ya ce mu shigo.
Tare da shi kuka shigo ko kuwa a iya ku kaɗai ya turo?
Shi mina aiki, kana ji?
Eh.
Wanda ya kana ji ko?
Eh. Eh.
Shi kin shigo waye shi masta.
To shi bai shigo ba?
Eh.
Sai dai
Nan gehe ya tsaya.
To tare dai da shi kuka zo bakin gari ke?
Yawwa, tare da shi an ka tawo bakin gari domin Allah.
Amma shi bai shigo ba?
Yawwa, bai shigo ba.
To
kuma shi ya jawo jama'a.
To ku nawa ne to wanda kuka shigo nan cikin garin Kuki?
Nan?
Eh.
Domin Allah, waɗanda suka shigo nan za su kai mutum 40 ko 50.
To.
Ai magana Allah, ai to tsakani da Allah ka tambaye ni ko?
To dukan ku kowane da ƙarafunan shi koko?
Ni dai ban tare da bindiga, ina tare da adda, kuma addan ma nan daban.
To wanda suka shigo da kara, bindiga nawa ka zo da ita nan?
Waya ban da waya. In ba wata waya wanda
Bindiga. Kana ji, Malam Abubakar?
Eh?
Bindiga nawa kuka shigo da ita nan cikin garin Kuki?
Kana ji?
Eh.
Waɗanda muke tare da su.
Eh.
Ni fa ban ɓoye maku wani abu.
Dama
In na ɓoye maku, ban ɓoye ma Allah.
Gaskiya ne.
Kuma duk abin da za ku yi man. Ni dai yanzu misali a hannun ku nike.
Ba ma ai ma komi.
Muna neman amsa ne ba kana ji, Malam Abubakar, ka kwantar da hankalinka, ba abin da za a ma. Ina tambayar ka ne yan amsoshi kawai.
Ni ko za a yi man ma na ɗaukan ma rayuwata.
Ba ma a yi ma Ka kwantar da hankalinka na ce maka.
Ni ba wanda ya wuce hajjar da Allah.
Kana ji na? Ka fahimce ni. Ina ma bayanin ne akan ka fahimta. Ku nawa ne kuka shigo nan garin? Ka ce kun kai ku nawa?
Domin Allah wannan ni ban ɓoye ma. Za mu kai mutum 40 ko 50.
Wanda kuka shigo nan?
Ni domin Allah mutum 40 din na an kai.
To mutum nawa ne ke da bindiga wanda ya shigo nan cikin ku? Saboda ka ce ai baka da bindiga ko?
Domin Allah ni kana ji cikin tahiye mu biyu ne waɗanda ke ba su tare da bindiga.
Ok, sauran kusan ta
Sauran kowa da kowa da bindiga shi.
Kowane da bindiga.
Ni ba kawai ba wani abu. Ni duk abin da zan yi ma tsakani da Allah zan yi ma, zan tsaya in faɗi ma gaskiya. Kuma ni tun daga uwata ta haifa ban san guraren gaba. Inda na san guraren ga cikin mutanen kuna sai an samu wanda zai ce ma i garanti na san nan.
Eh, gaskiya.
Ko ba gaskiya ba, sai an samu wanda ya ce garanti ya san ne.
To cikin wanda kuka shigo nan garin, wanda suke gaya ma, ai ka ce shi Kabiru Masa nan yankin yake ko?
Nan yanke yake.
To ban da shi akwai wasu 'yan nan yankin?
Eh?
Akwai wasu 'yan nan yankin?
Eh, akwai waɗanda aka kira waɗanda ke nan yankin suke.
To kamar ka san sunan ko da ko za ka iya faɗin sunan?
Ni ba san sunan su ba, tsakani na da Allah ban san su ba.
Kuma baka san su ba ko a fuska?
Eh, wallahi ni tun daga ban taɓa ganin su ba, kana ji? Ni ba koyi ma duk abin da zan faɗi ma tsakani da Allah zan tsaya.
Wanda ya same su nan jiya ko?
Yawwa, su ne masu target.
Na ji.
Ka gane?
Haka ne.
Su ne masu target.
To ko ka san wane ne informan ku?
Eh?
Ka san wane ne informan ku kamin ku shigo garin?
Goma.
Eh, kamar informan ku wanda ke kira haka.
Ni ai na kana ji nan gidaje su matsa, nan gidaje su matsa ɗin suke.
Ok, su informomin naku.
Ni ba san su ba, amma nan shi mata shi ke kira su ta waya. Kaji kaji suka ce ina ne za mu ga. Ka san ai wannan korama ko?
Eh, na ji.
Eh?
Eh.
Ai akwai wani gari banda wannan, akwai wani gari yin gudu ai ko?
Eh, gaskiya.
Yawwa, nan ya nan gari akwai wasu mutane na nan su ne wa'anne mutane ne aka aje can?
Ani ban sani ba.
Nan gari ne wancan.
Ok, na ji. Wani kenan wa'annan ma'aikatan namu NGTF.
Allah ma albarka.
Amin.
Kana ji? To nan bayan garin nan aka game da yan target.
Eh, na ji.
Kana ji ko?
Eh.
Shi sun zo mata suka ce ai an su tsaya nan.
Na ji.
Kana ji ko?
Saboda akwai ma'aikatan mu gurin.
Yawwa, wanda an koro shanu za su tare.
Eh.
Ni ba kana ji duk abin da za mu tsakanina da Allah zan tsaya faɗi ma. Kuma ko ka kashe ni misali ba abin da za a baka barin duniya.
Ba ma labarin kisa, kwantar da hankali.
Kana ji? Ni ko an kashe ni misali, kai kanka ka sani akwai abin da za a fasa yi duniya.
Malam Abubakar, ina son in tambaye ka. Kai daga cikin dabbobin nan wace
Assalamu alaikum abokanai na, ƴan uwana Hausa Fulani. In mun tashi dai bara mu daina cewa irin abubuwan da ake mana a inda muke mu Fulani ba, a yanda ake mana a jihar mu Taraba ba, a Taraba ɗin ma a Karim Lamido Local Government, yanda sojoji da yare munga da Bandawa yanda suke harba mana shanu, suna kashe mana shanu, sojoji suna gani sun haɗa baki da su suna kashe mana ƴan uwanmu Fulani ba. Wallahi talla ina kira ga babban murya, gwamnati ta gaggauta shiga maganan nan in har dai ana so Karim Lamido ta zauna lafiya. A gurin aka haife mu, gurin muka sani. Gwamnati tana zuba ido ta bari ana kashe mana ƴan uwanmu Fulani, ana kashe mana dabbobi. Ku kalli hannuna, baran iya noma ba, baran iya in je in bauta wani ba. Ana suka ta'addanci a Karim Lamido, ana suka ta'addanci. Ba a san kakanta yanda za ta da yanda abun da za ta haifa ba. Wallahi muna kira ga babban murya, mu shanunmu, dukiyanmu muka sani. Gwamnati tana zuba ido, sojoji suna kashe mana ƴan uwanmu Fulani, suna kashe mana shanu, gwamnati tana zuba ido ta bari. Wallahi tallahi maganan da ake akan Fulani wai suna ta'addanci a Najeriya. Yanzu ana ƙara kururuta ƙiyayya a tsakaninmu.
Yanda ana gani sojoji suna kashe mana shanu, ba maganan da gwamnati ta yi. Muna kira ga babban murya, gwamnati ta shiga maganan nan. Karim Lamido Local Government, Bandawa, Munga, su daina haɗa baki da sojoji suna kashe mana shanu in har dai ana so zaman lafiya ta tabbata. Assalamu alaikum abokanai na, 'yan uwana Hausa Fulani, in mun tashi dai bara mu daina cewa irin abubuwan da ake mana a inda muke mu Fulani ba, a yanda ake mana a jihar mu Taraba.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi, da wannan muke addu'ar Allah ya ƙara tona muku asiri da masu ɗaure muku gindi ɗin, kamar yadda Sheikh Murtala Bello Asada yake addu'ar. Duk masu hannu a cikin wannan lamarin, Allah ka tona asirinsu da gaggawa. Da wannan muke cewar ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.